Nan akwai wata fa'ida da take nuna idan mutum ya yi mai kyau, idan Allah ya tashi bashi zai riba masa sau biyu ne. Amma Allah ya tashi mai in mutum ya yi mummuna, to in Allah ya tashi zai masa mummuna ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce in ahsantum ahsantum, amma bai ce wa in asa'tum asa'tum ba. Kun fahimci wannan? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun yi kyakkyawa, kyakkyawa ga kanku. In kun yi mummuna, ga kanku. Bai ce mummuna ga kanku ba, bai sake maimaita kalmar mummuna ba, sai ya zama daidai da fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Domin al'usr da Allah ya ce fa inna ma'a al'usr, wannan al'alif wa lam lil ahd ne. A cikin kowace, a cikin wahalar akwai sauƙi, sannan a cikin wahalar akwai wannan wahalar ta farko ita ce ta biyun aka maimaita, amma sauƙin farko da sauƙi na biyu duka daban-daban ne. Shi yasa ya ce yusran. Ko a wani yare in an ce za, ana nufin wani abu ne ake nufi, amma an ce sauƙi a akwai wani sauƙin, akwai kuma wani. To amma wancan da aka maimaita sai nuna wahala idan ka sha sau ɗaya ne, amma sauƙi in ya tashi zuwa a madadinsa sai zo sau biyu. To shi ne ma'anar in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala. Wannan wata fa'ida ce da Fakhruddin Razi ya faɗa, Allah ya masa rahama.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.